Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Mazan Jiya, littafi na biyu na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda kuke saurara daga bakin ni Shiraihu Usman a nan tashar Hausa Novels TV. To kada jama'a a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan littafi ko wani littafin ma daban. Za mu tashi a inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Da ranar gasa ta zo, sai fadar birnin Kisra ta cika ta batse da mutane. Duk inda mutum ya duba, gabas da yamma, kudu da arewa, sai dai ya ga kawunan bil'adama fululu, babu masakar tsinke. A tsakiyar fadar ne jaruman gasa suka taru, waɗanda gaba ɗayansu sun kasance sarakai da attajirai da ma manyan bokaye daga kowane ɓangare a ƙasashen da ke nahiyar. Sarki Kusaidu da Sarkin Darul Mahabul ne suka shigo a ƙarshe, bokayensu na take musu baya. Maimakon su Sarki Kusaidu su tafi zuwa inda karagar mulki take, sai su ma suka shiga tsakiyar fadar inda sauran jaruman gasar suke. Saboda shakkar wannan gasa, gaba ɗaya jaruman da suka tsaya a tsakiyar fadar su 10 ne kacal. Su Sarki Kusaidu ne suka zamo cikon na 12n. Ba wani abu ba ne ya janyo hakan ba face sauran jama'ar da suke son su shiga gasar, waɗanda adadinsu ya fi 100,000, bokayensu sun tabbatar musu da cewa ɓata lokacinsu kawai za su yi, ba za su iya cin nasara ba. Shi kuwa Sarkin Darul Mahabul, ana gobe za a yi gasar ne ya samu ƙwarin gwiwar fitowa wannan gasar, bayan da Boka Sulbaini da Boka Zaharu suka haƙura da ƙiyayyar da ke tsakaninsu, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka bincika amsar tambayar da za a yi masa ya iya amsawa. Kuma a binciken da suka yi, sai suka kasa gano tambayoyin da Zarifa za ta yi, sai na Marifa kawai suka gani. Ko da suka ga tambayoyin, sai suka kasa fahimtar amsoshinsu, har sai ga suka tara gaba ɗayan hadiman aljannunsu suka baza masu zuwa cikin duniya wajen tsofaffin mutane da aljannu masana ilimin tarihi. Da ƙyar da su goshi, aljannun nan suka samo amsar tambayoyin nan guda biyu. Amsar tambaya ta uku kuwa ba a same ta ba sai a lokacin da suka fito filin gasar, sannan wani hadimin Boka Sulbaini ya zo da ita, ai kuwa cikin gaggawa ya raɗa wa sarki amsar a kunnensa. Ko jin amsar, sai sarki ya cika da farin ciki kuma ya samu nutsuwar shiga gasar. Jim kaɗan da shigar Sarki Kusaidu cikin jaruman gasa, sai ga Zarifa da Marifa sun shigo cikin filin fadar. Kowacce daga cikinsu ta caɓa ado na ban mamaki kuma na ƙure a daka. Kuyanginta na biye da ita gaba da baya, suna watsa furanni masu ƙamshi a kan hanyar takawarta. Ƙamshin turaren da su Zarifa suka sanya a jikinsu ne ya fara dukan hancin kowa a fadar. Ko da jama'a suka ji wannan ƙamshi, sai suka waigo suka dubi masu shigowar. Ho ho! Nan fa maza suka ruɗe suka ɗimauce, wasu suka kama dalalar da yawu ba su sani ba, wasu kuwa sai suka kama yanke jiki suna faɗuwa ƙasa sumammu, saboda sun ga abin da ƙwaƙwalwarsu ba za ta iya ɗauka ba. Masu ƙarfin hali ne suka ringa kuka suna zubar da hawaye saboda takaici bisa sanin cewa ba za su taɓa mallakar waɗannan kyawawan 'yan mata biyu ba. Tun kafin su Zarifa su shigo cikin fadar, sai Zarifa ta ga Marifa ta sha lallaɓi kuma ta sunkuyi da kanta ƙasa, idanunta ba sa kallon komai face ƙasa inda take takawa. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalin Zarifa kenan, domin ta san cewa idan har ba su haɗa ido ba ita da Marifa, kashinta ya bushe kuma burinta ba zai taɓa cika ba. Nan fa Zarifa ta fara tunanin abin da za ta yi domin ta tabbatar cewa ta haɗa idanu da Marifa. Inda matsalar take shine akwai tazara tsakaninta da Marifa, kuma akwai kuyangin Marifa a tsakaninsu. Ko da Zarifa ta ga fuskar Marifa a rufe take, sai ita ma ta janyo mayafin da ta yi lulluɓi kuma ta sunkuyi da kanta ƙas, amma zuciyarta sai bugawa take da ƙarfi cikin tsananin tsoro. Zarifa da Marifa suka cire tafiya suka nufi inda aka tanadar musu su zauna, amma Zarifa na ɗaga kai tana satar kallon Marifa, ko za ta ga ita ma ta ɗago kai domin su haɗa idanu. Amma ba ta ɗago ɗin ba. Zarifa na cikin wannan satar kallo ne ta haɗa ido da Boka Ardis. Nan take ya yi mata nuni da idanunsa cewa lallai ta yi duk iyakar ƙoƙarinta ta haɗa idanu da Marifa kafin su isa inda kujerun zamansu suke. Ko da ganin wannan inkiya, sai hankalin Zarifa ya ƙara dugunzuma.
Ta shiga tunanin abin da za ta yi ya zamana cewa lallai ta haɗa idanu da Marifa kafin su kai mazauninsu. Sai da ya rage shaura bai fi taku 10 ba su isa mazaunin nasu, sannan dabara ta faɗo mata. Kawai sai ta yi kamar ta yi tuntuɓe cikin shammace ta tafi taga-taga ta faɗi a gaban Marifa. Cikin mamaki da kaɗuwa Marifa ta sunkuya ta dubi Zarifa suka haɗa idanu. Suna haɗa idon sai Marifa ta ji wani abu ya soke ta a ƙirji tamkar an tsira mata mashi. Shaura ƙiris ta yi ihu kuma ta faɗi ƙasa, amma sai ta daure ta miƙe ta cigaba da tafiya. A sannan ne ta ga Zarifa ta dube ta yi mata wani irin murmushi na mugunta. Nan take Marifa ta tsargu da cewa tabbas 'yar uwarta Zarifa ta yi mata wani mugun asirin. Zarifa da Marifa sun daɗe suna yi wa junansu mugun jifa na sihiri, amma sihirin ya ƙi ya yi tasiri a kan kowannensu. Kuma duk wajen bokan da suka je yana gaya musu cewa sai dai su yi haƙuri, babu wani sihiri da zai iya huda jikinsu a yanzu, domin mahaifinsu ya yi masu tsari na musamman, babu wanda zai iya karya wannan sihirin face bokan da ya yi shi, kuma ba wani ba ne wannan boka face Boka Ardusa. Cikin tashin hankali da mamaki Marifa ta ƙarasa zuwa kan kujerar da aka tanadar mata ta zauna. Ita ma Zarifa sai ta je ta zauna a kan tata kujerar, fuskar ta cike da murmushi, zuciyarta ta cika maƙil da farin ciki. Zaman su ke da wuya sai alƙalan gasar suka fara zartar da aikinsu, aka ware jaruman da ke son Marifa da waɗanda ke son Zarifa. A zaton Sarki Kusaidu, sarkin Darul Mahabul, zai shiga cikin sahun masu son Zarifa, amma sai ya ga ya shiga cikin sahun masu son Marifa. Nan take Sarki Kusaidu ya hau kan layin masu son Zarifa ya tsaya daga ƙarshe. Masu son Zarifa mutum bakwai ne, masu son Marifa kuwa mutum uku ne. Sarkin Darul Mahabul ya zamo na huɗunsu, saboda haka Sarki Kusaidu ne na takwas a cikin sahun masu son Zarifa. Ba wani abu ba ne ya sa masoyan Zarifa suka fi yawa ba, face ita Zarifa ta bayyana fuskanta an gani tun kafin a fara gasar. Don haka jaruman gasar sun ɗauka ta fi 'yar uwarta kyau, sai da Marifa ta yaye lulluɓinta gaba ɗaya ga kyawunta da kyawun surar jikinta wanda har ya fi na Zarifa, sannan aka ɗimauce. Shi kuwa Sarki Kusaidu ya zaɓi Marifa ne saboda Boka Ardusa ya gaya masa cewa nasa tambayoyin kaɗai ya sani, amma bai san na Marifa ba. Wani abin mamaki shi ne duk da cewa Marifa ta fi Zarifa kyau, sai Sarki Kusaidu ya ji ya fi son Zarifa, kuma nan take ya kamu da tsananin begenta a zuciyarsa. Ba tare da ɓata lokaci ba alƙalan gasa suka umarci Zarifa da ta miƙe tsaye ta karanto tambayoyinta guda uku ga jaruman gasarta mutum takwas, bisa sharaɗin cewa duk wanda ya amsa tambayar daidai shi ne zai zamo mijin da za ta aura. Cikin murmushi gami da taƙama Zarifa ta miƙe tsaye ta fuskanci miliyoyin jama'ar da ke cikin fadar. A lokacin da aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta, Zarifa ta buɗe baki cikin muryarta mai zaƙi tamkar sarewa ta ce, "Tambayoyina gare ku masoyana su ne kamar haka. Tambayata ta farko, a duniya wane abu ne mafi tsananin ƙarfi, ƙarfin da ya fi na raɗaɗin mutuwa, ciwo, kuma ya fi ƙarfin wadatacciyar lafiya daɗi a zuciyar bil'adama da aljannu? Tambaya ta biyu ta ce, wacce halitta ce mai rai tana ci kuma tana sha amma ba ta kashi da fitsari? Tambaya ta uku ita ce, wane abu ne wanda idan ya bayyana yana firgita mutane da aljanu a duk inda suke, idan kuma kishiyarsa ya bayyana sai su samu nutsuwa da kwanciyar hankali?" Sa'ad da Zarifa ta gama faɗin waɗannan tambayoyi guda uku, sai ta zauna a kan kujerarta ta kasa zaune, ta kasa kunne tana sauraron amsar da jarumin farko zai bayar. Gaba ɗayan fadar sai ta sake yin tsit, mutane suka dinga zancen zuci suna maimaita tambayoyin uku a cikin zukatansu suna ƙoƙarin amsawa. Nan take jarumin farko ya miƙe tsaye ya ce, "Amsar tambaya ta farko ita ce soyayya, domin ƙarfin so a cikin zuciya ya fi komai, tunda ko mutum ko aljan zai iya sallama rayuwarsa don ya mallaki masoyinsa. Haka kuma idan mutum ya mallaki masoyinsa yana jin tsananin farin ciki a zuciyarsa fiye da a bashi komai na rayuwa. Amsar tambaya ta biyu ita ce babu wata halitta wacce tana ci kuma tana sha amma ba ta fitsari da kashi face shuka, domin taki ne abincinta kuma ana zuba mata ruwa ta tsotse. Har abada shuka ba ta fitar da takin da ta tsotse daga jikinta, kuma ba ta fitar da ruwan da ta tsotse a matsayin bashi da amfani a jikinta."
Kamar tambaya ta uku kuwa, babu abin da ke firgita mutane da aljanu idan ya bayyana face yaƙi, kishiyarsa kuwa shine zaman lafiya. Yayin da wannan jarumi na farko ya zo nan a jawabinsa, sai Zarifa ta yi murmushi ta ce, "Ya kai wannan masoyi nawa, haƙiƙa ka yi matuƙar ƙoƙari domin ka amsa tambaya ta farko da ta biyu daidai, amma tambaya ta uku ba daidai ba ce. Don haka sai ka koma gefe ɗaya ka bai wa jarumin da ke bayan ka wuri ya jarraba sa'arsa ko zai iya amsa tambaya ta ukun." Ko da jin haka sai wannan jarumi ya kamu da tsananin baƙin ciki, nan take zuciyarsa ta buga ya sulale ya faɗi ƙasa matacce. Cikin hanzari dakaru suka ruga suka ɗauke gawarsa aka yi wajen fadar da shi. Jarumi na biyu ya matso gaba a lokacin da gaba ɗayan jikinsa ya kama karkarwa tamkar an tsamo shi a cikin ruwan ƙanƙara a lokacin da ake hunturun sanyi. Jarumin ya yi shiru yana tunani da nazari a cikin ƙwaƙwalwarsa, ya tuna irin nisan tafiyar da ya sha daga garinsu zuwa wannan birni na Kisra, kuma ya tuno da miliyoyin dirhaman da ya kashe kafin ya samu damar shiga wannan gasa. Jarumin ya tunawa cewa shi fa ɗan sarkin garinsu ne, kuma shi kaɗai ne ɗa namiji a wajen ubansa mai gadon sarauta. Da ya tabbatar da cewa bai san amsar wannan tambaya ta ukun ba, sai ya koma gefe ɗaya yana mai nuna alamar cewa ya gaza. Nan take fadar ta ruɗe da ihu, har wasu ma na jifansa suna cewa ya yi abin kunya. Sai ga dakaru suka yi tsawa, sannan mutane suka daina jifan da ihun, sannan jaruman gasar suka ci gaba da amsa tambaya ta uku, har aka zo kan jarumi na bakwai ba a samu wanda ya amsa daidai ba. Ko da aka zo kan Sarki Kusaidu, sai fadar ta sake ruɗewa da shewa da tafi game da jinjina. Maroƙa suka kama yi wa Sarki Kusaidu kirari, makaɗa kuwa suka kama buga ganguna da tambura. Sai ga sarki ya tsaya a inda zai amsa tambayar, sannan fadar ta yi tsit, ya zama cewa ba a jin komai face numfashin jama'a. A wannan lokaci Zarifa ta murtuƙe fuskar tana kallon Sarki Kusaidu kuma ta ƙura masa idanu. Dama haka ta dinga yi duk sa'ad da masu gasar ke amsa tambayoyin, sai idan ta ga mutum ya amsa daidai sannan ta yi murmushi ta yi bayanin ko ya yi daidai ko bai yi ba. Sarki Kusaidu ya gyaran murya sannan ya yi murmushi ya ce, "Amsar tambayar ki ta uku ita ce haske da duhu, ba wai yaƙi da zaman lafiya ba. Dalili kuwa shine komai jaruntakar mutum ko aljan, idan ya tsinci kansa a cikin matsanancin duhu wanda baya iya ganin komai, dole ne hankalinsa ya ɗugunzuma ya firgice domin bai san abin da zai faru gare shi ba. Haka kuma idan haske ya bayyana gare shi, ya sami nutsuwa da kwanciyar hankali, tunda zai iya ganin kowace irin masifa da za ta tunkaro shi, kuma zai yi tunanin hanyar da zai ɓullo wa masifar ya iya tararta." Kowa Sarki Kusaidu ya zo nan a zancensa, sai fuskar Zarifa ta faɗaɗa murmushi ta ce, "Tabbas kai ne mijina domin ka amsa wannan tambaya daidai. Haske da duhu su ne amsar tambaya ta, ba yaƙi da zaman lafiya ba. Dalili kuwa shine yaƙi ba kowa ne ke tsoronsa ba, don jarumin da ya yarda da kansa, jaruntakarsa da ƙarfin sihirinsa baya tsoron kowane irin yaƙi, komai tsananinsa kuwa. Haka kuma akwai mutane da aljannu waɗanda suka tsani zaman lafiya, ko yaushe ma sun fi so su ga ana cikin tashin hankali, da kansu ma suke kiran masifu da bala'in." Zarifa na gama wannan jawabi sai fadar ta ruɗe da shewa da tafi game da bushe-bushe da kaɗe-kaɗe. Bayan 'yan daƙiƙu sai aka ladabtar da jama'a suka yi shiru. Alƙalan gasa suka tabbatar da cewa lallai Sarki Kusaidu ne ya sami nasarar wannan gasa cikin masu son Zarifa da aure. Yanzu kuma za a koma kan masoyan Marifa domin su ma su amsa tasu gasar. Nan take aka umarci Marifa ta miƙe tsaye domin ta gabatar da tambayoyinta ga jaruman gasarta mutum huɗu kacal. Marifa ta dubi saurayi na farko da ke tsaye a kan sahun gaba, wanda ya kasance kyakkyawan gaske mai ƙuruciya, domin shekarunsa ba za su haura 20 ba, yana sanye da tufafi irin na sarakai masu tsadar gaske, kai da ganinsa ka san ɗan sarki ne. Cikin murmushi mai rikita zuciyar ɗa namiji, Marifa ta dubi kyakkyawan saurayin ta ce, "Tambayata ta farko a gare ka ita ce, waɗanne abubuwa ne guda biyu a duniya waɗanda suka kasance kishiyar juna kuma ba a taɓa ganin sun haɗu ba a waje ɗaya? Tambaya ta biyu ita ce, wane ruwa ne shi bai sauko daga sama ba kuma bai tsiro daga ƙasa ba? Tambaya ta uku kuwa ita ce, waɗanne abubuwa ne guda uku waɗanda mutane da aljannu ba sa iya tsallake sharrinsu?"
Ko da Marifa ta gama furta waɗannan tambayoyi guda uku, sai gaba ɗayan jama'ar da ke cikin filin fadar suka shiga waswasi da ruɗani game da zancen zuci. Shi kuwa wannan kyakkyawan saurayi na farko a kan sahun layin masoyan Marifa, sai idanun suka zazzaro kuma suka ciko da ƙwalla, ya kasa amsa ko da tambaya ɗaya, ya tsandara ihu ya faɗi ƙasa yana birgima a cikin ƙasa saboda baƙin ciki. Cikin gaggawa dakaru suka ruga zuwa gare shi, aka ɗauke shi aka yi waje da shi. Mutum na biyu kuwa tun kafin a zo kansa ya fashe da kuka ya fita daga kan sahu ya koma gefe ɗaya. Mutum na uku kuwa wani tsohon boka ne da aka zo kansa bai yi shakkar komai ba, kawai sai ya nutsu sannan ya yi gyaran murya ya ce, "Ya ke wannan ma'abociyar kyawu, ki sani cewa game da tambayar ki ta farko amsar ta ita ce rana da wata, domin su ne kishiyar juna, ɗaya yana da matuƙar zafi, ɗaya kuma yana da matuƙar sanyi, kuma kullum ana ganin su a duniya, amma ba a taɓa ganin ranar da suka haɗu ba a waje ɗaya. Dangane tambayar ki ta biyu kuwa amsar ta ita ce hawaye, domin shi daga cikin ido yake zuba kuma ba a saman mutum yake ba kuma ba a ƙasansa yake ba. Tambaya ta uku kuwa ita ce mata, dukiya da mulki. Komai ƙarfin mutum, kaifin tunaninsa, waɗannan abubuwa uku za su iya rikita masa ƙwaƙwalwa ko kuma su jefa shi cikin halaka." Lokacin da wannan boka ya zo nan a jawabinsa, sai aka ga Marifa ta murtuƙe fuska kamar za ta fashe da kuka, al'amarin da ya jefa bokan cikin tsananin farin ciki kenan, domin ya tabbatar da cewa ya ci wannan gasa. Dukkanin jama'ar da ke fadar ma sai jikinsu ya sanyi, domin suna ganin cewa wannan boka ya tsinci dami a kala. Ba zato ba tsammani sai aka ga Marifa ta saki murmushi ta ce, "Ya kai wannan dattijo, haƙiƙa ka ba ni matuƙar tausayi, domin ƙiris ya rage ka amsa waɗannan tambayoyi daidai. Ka sani cewa ka amsa tambayar farko da ta uku daidai, tambaya ta biyu ce ta gagare ka, saboda haka sai ka kauce ka bai wa mutum na ƙarshe wuri domin ya jarraba tashi sa'ar." Kafin Marifa ta gama rufe bakinta, sai aka ga wannan tsohon boka ya kama makyarkyata daga tsaye, kafin a ankara ya kife ƙasa sumamme. Da gudu dakaru suka isa kansa suka yayyafa masa ruwa, ya farfaɗo yana sambatu da kiran sunan Marifa. Nan da nan aka ɗauke shi aka yi waje da shi. Ko da sarkin Darul Mahabul ya matso gaba domin ya amsa tambaya ta biyu, sai fadar ta sake yin tsit tamkar babu wani abu mai numfashi a wajen. In ka ɗauke sautin numfashin jama'a da sautin kaɗawar iska, babu abin da kunne ke iya ji. Sarki ya gyaran murya sannan ya dubi Marifa cikin murmushi ya ce, "Amsar tambayar ki ta biyu ita ce zufa, domin ita zufa tana fitowa ne daga ko'ina a jikin halitta, ba wai da sama ko ƙasa ba." Da jin haka sai Marifa ta ruga da gudu zuwa ga inda sarki ke tsaye, ta rungume cikin tsananin farin ciki tana mai cewa, "Kai ne mijina, haƙiƙa kai ne mijina." Nan take fadar ta sake ruɗewa da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe gami da raye-raye. Sai da aka kwana 7 ana ta shagalin biki na auren Sarki Kusai da Zarifa da kuma auren Sarkin Darul Mahabul da Marifa, sannan aka ƙare. A ranar da sarki zai ɗauki amaryarsa ya tafi da ita birninsa na Darul Mahabul ne ya ga idanun Marifa sun ciko da ƙwalla, nan da nan hawaye ya fara tsartu a kan kumatunta. Da farko ya yi tsammanin cewa alhinin rabuwa da mahaifiyarta ne ya jefa ta a cikin wannan hali, amma da ya ga ta yini tana kuka sai hankalinsa ya ɗugunzuma ainun, ya kaɗaita da ita ya ce, "Ya ke matata, ina dalilin wannan kuka naki? Shin ba kya ƙaunata ne a matsayin abokin rayuwarki, ko kuwa wani abu ne miki ya sosa miki zuciya?" Sa'ad da Marifa ta ji wannan tambaya sai ta share hawayen sannan ta ce, "Ya kai mijina, kai sani cewa ina ƙaunarka 100% kamar yadda uwa ke son ɗan da ta haifa, kuma ko kaɗan ba ka yi mini wani laifi ba. Ba wani abu ba ne ya sa ka ga ina wannan kuka face na ji a jikina cewa abu ne mawuyaci na zauna tare da kai har zuwa lokaci mai tsawo ba tare da ajali ya riske ni ba. Ma'ana ina kyautata zaton cewa a koyaushe zan iya kamuwa da rashin lafiya wacce za ta zamto sanadin ajalina. Tausayinka ne ya sa ka ga ina wannan kuka, domin kafin mu rabu na san za ka shaƙu da ni ainun kuma za ka yi baƙin ciki irin wanda ba ka taɓa yi ba a rayuwarka bayan mutuwata. Ina son ka yi mini alƙawari guda biyu a yanzu. Alƙawari na farko shine a duk sa'ad da na kwanta cutar ajali za ka zo har nan birnin Kisra ka kawo wa 'yar uwata wata wasiƙa daga gare ni.
Alƙawari na biyu kuwa shine idan har na haihu da kai, za ka kula da abin da na haifa ainun, walau mace ne ko namiji. Lokacin da Marifa ta zo nan a zancenta, sai hankalin sarki ya fara dugunzuma fiye da koyaushe. Cikin alamun rashin fahimta ya dube ta ya ce, "Ya ke matata, ina dalilin wannan furuci naki? Yaya aka yi kika san cewa ba za mu daɗe tare ba? Kuma wane ne ma ya gaya miki cewa za ki kamu da ciwo har ki kwanta jinya?" Marifa ta sa hannunta ta share hawayenta sannan ta ce, "Ya kai mijina, kai sani cewa gaya maka wannan al'amari ba shi da wani amfani, domin ba zai haifar da komai ba a cikin rayuwar aurenmu ba ce baƙin ciki da rashin sukuni da kwanciyar hankali. Abin da nake so na ji daga bakinka kawai shine ka ɗaukar mini alƙawarin da na zayyana maka." Wajen wannan batu sai sarki ya yi shiru yana mai sunkuyi da kansa ƙasa, sannan ya ce, "Na yi alƙawari lallai zan yi waɗannan abubuwa biyu da kika buƙata daga gare ni." Ko jin haka sai Marifa ta rungume sarki ta fashe da kukan farin ciki. Shi kuwa sai ya ji ya kamu da tsananin tausayinta har ƙwalla ta cika masa idanu. Ba tare da ɓata lokaci ba sarki da amaryarsa Boka Sulbaini da Boka Zaharu suka yi bankwana da Sarki Kusaidu. Sarki ya kama hannun amaryarsa Marifa suka nufi keken doki za su shiga. A wannan lokaci Sarki Kusaidu na tsaye riƙe da hannun tasa amaryar Zarifa. Kawai sai Marifa ta dubi Sarki Kusaidu ta ce, "Ina son zan gana da 'yar uwata." Sarki Kusaidu ya ce, "Je ki ya ke matata." Marifa ta juyo da baya ta nufi inda Sarki Kusaidu da Zarifa ke tsaye. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Kusaidu da Zarifa mamaki kenan, domin ba su san abin da za ta zo ta ce da su ba. Da isowarta dab da Zarifa sai ta tsaya cak ta ƙura mata idanu a lokacin da ƙwalla ta zo mata, sannan ta ce, "Ya ke ‘'yar uwata, kin sani cewa tun muna yara da muka taso ba mu taɓa ƙaunar juna ba har muka girma, amma a halin yanzu ba za mu yi rabuwa ta har abada. Amma a halin yanzu da za mu yi rabuwa ta har abada, sai na ji ina ƙaunar ki fiye da komai a duniya, saboda na san cewa ba ni da kowa a duniya face ke, don haka ba na ƙaunar ki ba yana nufin cewa zan iya goge jininki a cikin nawa ba. Ina da wani babban sirri wanda ya shafi dukiyarmu wanda duk duniya babu wanda ya san shi sai ni kaɗai. Amma ba zan iya gaya miki wannan sirri ba a yanzu, sai bayan mutuwata za ki ji wannan sirri a yanzu ba, sai bayan mutuwata za ki ji. A cikin wata wasiƙa da zan baiwa mijina ya aiko miki da ita, ina mai taya ki farin ciki da kika sami nasarar ganin bayana, amma ina mai tabbatar miki da cewa nan gaba sai kin yi nadama bisa abin da kika yi mini. Da wannan furuci nake yi miki bankwana da sallamar ƙarshe." Ko da gama faɗin haka sai Marifa ta juya ta tafi wajen mijinta, suka shiga cikin keken dokinsu suka yi gaba. Boka Sulbaini da Boka Zaharu suka tashi sama kamar tsuntsaye suna bin keken dokin da hannu da ɗaga hannu, ɗaya kuma a hannun dama. Tun da mahaifiyata Marifa ta dawo birnin Darul Mahabul, ta ci gaba da rayuwa cikin nishaɗi, jin daɗi da kwanciyar hankali, tamkar wani abu bai taɓa zama matsala ba a rayuwarta. A kwana a tashi sai mahaifiyarta ta sami juna biyu, wata 9 na cika sai ta haifi kyakkyawar 'ya ta gaban kwatance, wadda tun a ranar da aka haife ta labari ya cika birnin Darul Mahabul gaba ɗaya. Mutane suka rinka tururuwa daga birane da ƙauyuka suna zuwa ganin jaririyar, suna ba da kyaututtuka iri-iri, kai har daga shauran maƙotan ƙasashe ma zuwa ake yi. Ko da sarki ya ga abin ya yi yawa sai ya kafa dokar hana kowa ganin wannan jaririya face sarki da kansa, mahaifiyarsa da kuma 'yan uwan sarki na jikinsa. Da ranar suna ta zagayo sai aka raɗa wa yarinya suna Gimbiya Larziya. Sai da aka kwana 7 ana shagalin suna sannan aka ƙare. Tun daga ranar da aka kammala sunan, Marifa ta kamu da tsananin rashin lafiya har ta kwanta jinya. Sai dai a kwantar a tayar, ba ta iya yin komai da kanta. Ko da ganin wannan hali da Marifa ta shiga, sai hankalin sarki ya ɗugunzuma, ya tuno kalaman da ta yi masa tun a birnin Kisra cewa nan gaba ba za ta daɗe ba a duniya. Kullum sarki baya zuwa ko'ina sai dai ya zauna a gaban gadon Marifa yana kallonta kuma yana kallon jaririyarta yana zubar da hawaye. Magani babu irin wanda sarki bai sa an nemo an yi mata ba, amma a banza. Daga nan ya sa bokayensa Sulbaini da Zaharu suka duƙufa a kan bincike, amma sai suka kasa gano ainihin abin da ke damun Marifa.
Bayan cikar watanni 13 da dawowar sarki tare da amaryarsa birnin Darul Mahabul, sai ciwon Marifa ya yi tsanani. A daren wata na 13 ne ta dubi sarki cikin yanayin tausayi sa'ad da hawaye gangaro daga cikin idanunta ya zuba bisa kumatunta, sannan ta ce, "Ya kai mijina, ka sani cewa a yau ina ji a jikina cewa zan mutu, ba zan kai gobe ba, saboda haka ina mai yi maka tuni bisa alkawarin da ke tsakaninmu, lalle ka kula da Larziya da kyau a bayan bayana nan. Sannan ka buɗe akwatin suturata, za ka iske wasiƙa wacce na bar wa 'yar uwata Zarifa. Lalle ina son ka ɗauki wannan wasiƙa ka bayar da ita ga amintaccen manzanka ya kai wa Zarifa matar sarki Kusaidu hannu da hannu. Wasiyata ta ƙarshe da zan bar maka ita ce wani babban sirri wanda nake son ka ajiye shi a cikin zuciyarka, kada ka gaya wa kowa face 'yata Larziya idan ta girma. Kuma ina gargaɗinka da kada ka kuskura ka ce za ka ɗauki mataki bisa abin da zan gaya maka, domin idan ka ɗauki matakin da kai da 'yarka duk mutuwa za ku yi. Ina son ka saurare da kyau ka haddace duk abin da zan faɗa maka, domin idan ka manta abu ɗaya tamkar ka tarwatsa rayuwar 'yarka ce a nan gaba." Ko wajen wannan batu sai sarki ya ƙara nutsuwa ya ƙura wa Marifa idanu, ita kuwa sai ta ci gaba da bayani tana mai cewa, "Ya kai mijina, ina mai sanar da kai cewa wannan ciwo da ya kama ni ya zama cutar ajali a gare ni, ba wani ya haddasa mini shi ba face 'yar uwata Zarifa matar sarki Kusaidu." Ko wajen wannan batu sai idanun sarki suka zazzaro ya cika da tsananin mamaki. Marifa ta ci gaba da cewa, "Zarifa ta yi mini asiri ne a ranar da aka yi gasar neman aurenmu domin ta hallaka ni saboda ta gaji dukiyar da mahaifinmu ya mutu ya bari. Abin da bata sani ba shine babu wanda zai iya shiga cikin wannan kogo da mahaifinmu ya ɓoye wannan dukiya har ya ɗebe ta face jarumin da iya ɗauko takobin Saiful Lijara a ƙoƙon Mazubatul Dilshal. Lallai bincike ta da cewa nan gaba za a sami jarumin da zai ɗauko wannan takobi bayan an yi gasar neman auren Larziya a nan birnin Darul Mahabul. Wasiyar da nake son ka baiwa Larziya ita ce, lallai ta umarci wannan jarumi da ya ɗauko takobin Saiful Lijara da ya je birnin Kisra ya kashe 'yar uwata Zarifa domin ɗaukan fansan asirin da ta yi min, kuma ya je wannan kogo wanda mahaifina ya ɓoye wannan dukiya ya sa a ɗebo ta kaf a ɗoro ta a kan raƙuma da dawakai, komai yawanta a kawo wa Larziya. Idan har wannan jarumi ya ƙi yadda da wannan buƙata, to lallai Larziya ta yanke ƙauna tsakaninta da shi, ma'ana kada ta yarda da shi ya san ta 'ya mace. Idan kuma ya matsa mata, ta kashe kanta idan har ta yarda cewa ni ce mahaifiyarta, kuma tana kishin cin amanar da 'yar uwarta ta yi mini." Sa'ad da Marifa ta zo nan a zancenta, sai idanun da suka kafe komai na jikinta ya sandare ya daina motsi. Ko da ganin haka sai sarki ya faɗa kan gawar ya fashe da matsanancin kuka har aka binne Marifa a kabarinta. Sarki bai daina kuka ba. Kai a ƙarshe ma a kan kabarin ya kwana yana kuka saboda tsananin baƙin cikin rashin mahaifiyata. Sai da sarki ya kwana 40 bai yi magana da kowa ba, kuma bai zauna a fada ba, kuma komai daɗin abinci idan ya yi loma uku ya bar shi. Idan ya yi loma uku to ya bar shi kenan, domin tunanin Marifa ne zai faɗo masa ya fashe da kuka. Daga wannan lokaci sarki ya ɗauki son duniya ya ɗora a kan jaririyar da Marifa ta bari, ya zama cewa ana kula da ainin ko ƙuda ba a bari ya sauka a jikinta. Sannu sannu yarinyar ta dinga girma har ta cika budurwa, ba ta san mahaifiyarta ba ce, ba ta san mahaifiyarta ba, ba ta san mahaifiyarta ba face wata kuyangar mahaifinta wacce ta shayar da ita kuma ta rene ta. Sai da Larziya ta cika shekara 17 sannan wata rana ta tambayi sarki labarin mahaifiyarta, domin tuntuni sarki yana kai ta kabarin mahaifiyarta ta su tsugunna tare a gaban kabarin su yi addu'a, sannan su tashi su shiga cikin gidan sarauta. Ko sau ɗaya sarki bai taɓa baiwa Larziya labarin rayuwar mahaifiyarta ba da yadda aka yi ta rasa ranta. Yayin da sarki ya ji Larziya ta tambayi labarin mahaifiyarta, sai hankalinsa ya ɗugunzuma. Nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya yi kamar ba zai iya gaya mata ba, amma da ya tuno da alƙawarin da ya ɗaukar wa Marifa, sai ya kwashe labarin komai ya zayyane mata, har da batun wasiyar da mahaifiyarta ta bar mata a kan ɗaukan fansa da ɗebo dukiyar nan tasu. Sa'ad da sarki ya gama bani wannan labari, ni Larziya sai na fashe da matsanancin kuka kuma na kamu da tsananin baƙin ciki wanda tsananin fusata. Na dubi sarki na ce, Na rantse da darajar kabarin mahaifiyata, lallai wannan wasiya ta bar mini sai na cika ta. Kuma lallai idan jarumin da ya ci gasar aure na ya ƙi biya mini buƙatar mahaifiyata, sai na yanke ƙauna tsakanina da shi, kuma har abada ba zai san ni ‘ya mace ba, kuma idan ya matsa mini zan kashe kaina don cika umarnin mahaifiyata. Ya kai abba na, yanzu abu ɗaya nake so na ji daga bakinka, shin wannan wasiƙa da mahaifiyata ta bar maka ka aika da ita ga Zarifa matar Sarki Kusaidu? Kuma wani irin saƙo ne a cikin wasiƙar? Ko jin wannan tambayar sai sarki ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, ba komai ba ne a cikin wannan wasiƙar face bayanin cewa Marifa ta gane asirin da ‘yar uwarta Zarifa ta yi mata, sannan ta yi mata albishir da cewa wannan dukiya da take hanƙoron ci ita kaɗai har abada ba za ta iya cinta ba, domin mahaifin nasu ya ɓoye ta a cikin ƙoƙon Hushal da ke can bayan gari. Lokacin da manzo na isar da wannan wasiƙa ga Zarifa ta karanta ta, sai hankalinta ya yi matuƙar dugunzuma, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya har yau har kwanan gobe a cikin binciken yadda za ta iya sawa a ɗebo mata wannan dukiyar take, amma ta kasa. Lokacin da sarki ya zo nan a zancensa sai fuska ta taɓa da murmushi farin ciki. Na dube shi na ce, ai kuwa har abada ba ta taɓa mallakar wannan dukiya ba, wani nata ma ba zai mallake ta ba, ni ce zan mallaki dukiyar. Sa'ad da Larziya ta zo nan a labarinta sai ta dubi Hantaru ta ga idanun sun cika sharƙaf da hawaye, don haka sai ta yi tsammanin cewa tsananin tausayinta ne ya sa shi yin kuka. Larziya ta ce, ya kai mijina, wannan shine takaitaccen tarihin rayuwata da ta mahaifiyata, kuma bisa wannan dalili ne tun kafin a yi gasar neman aure na na buƙaci da ka ɗaukar mini alƙawari guda uku. Alƙawari na farko shine duk alfarmar da na nema a wajenka ba za ka ƙetare ba. Alfarma ta biyu ta ce komai tsanani ba za ka guje ni ba. Sannan alfarma ta uku ta ce komai wuya ba za ka fita daga cikin gasar neman aure na ba. Yanzu ka cika alƙawari na farko tun da ka jure duk wahalar da ke cikin gasar neman aure na har ka sami nasara ka zama zakara. Yanzu abin da ya rage shine ka shirya ka tafi zuwa birnin Kisra ka saro kan 'yar uwan mahaifiyata Zarifa ka kawo mini shi nan na gani da idanuna, sannan kuma ka je ka shiga cikin kogon Hulshal ka ɗebo mini wannan dukiya ta kakana. Alƙawari na ƙarshe shine ka zauna tare da ni har zuwa ƙarshen rayuwa ɗaya daga cikinmu ya zama cewa babu abin da zai raba mu face mutuwa. Idan kuma ka ƙi yadda da duk waɗannan buƙatu nawa, lallai zan kashe kaina. Sa'ad da Larziya ta zo nan a jawabinta sai Hantaru ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa wanda ya firgita Larziya ta ɗimauce ta miƙe tsaye zumbur za ta ruga da gudu, amma sai ta ga Hantaru ya fashe da matsanancin kuka, sai ta dawo ta tsugunna a gabansa ta kama kafaɗunsa ta riƙe ta ce, ya kai mijina, ina dalilin wannan ihu da kuka naka? Ko da Hantaru ya ji wannan tambaya sai ya ɗago kai ya dubi Larziya a lokacin da hawaye yake shitata daga bisa kan kumatunsa ya ce, ya ke abar ƙaunata, abar begena dare da rana, ki sani cewa Zarifa matar Sarki Kusaidu wacce kike son na je na saro miki kanta ita ce ainihin mahaifiyata, amma kuma Boka Ardusa ne mahaifina ba Salimat ba, kuma a gidan Sarki Kusaidu na taso a matsayin ɗan matarsa Salimat, a matsayin ɗan matar Salimat, ya zama cewa yana matuƙar ƙaunata fiye da komai a rayuwarsa. Ko jin wannan batu sai Larziya ta cika da tsananin mamaki ko ta rusa ihu kuma ta fashe da matsanancin kuka, shi ma Hantaru sai ya cika da kukan, aka rasa wanda zai rarrashi wani a tsakaninsu. Sai da rabin sa'a ta shuɗe suna kukan kuma ɗayansu bai ce ƙala ba. Daga can sai Larziya ta miƙe tsaye ta juya wa Hantaru baya sannan ta buɗe baki ta ce, ya kai masoyina, kai sani cewa ƙaddara ta riga fata, ni kam har yanzu ina nan akan bakata, domin matsayinka a wajen Zarifa ba zai sa na sauya ra'ayina ba na son cika burin mahaifiyata ba, kuma ba zai sa na fasa zama da kai ba cikin soyayyar gaskiya da amana ba. Daga yau na baka wata 6 ka je birnin Kisra ka dawo min da kan Zarifa da kuma dukiyar mahaifiyata. Idan ka dawo babu waɗannan abubuwa biyu, lalle aure ya haramta tsakanina da kai har abada. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Mazan Jiya, littafi na biyu na marubuci Abdulaziz Salma Rakin Gini, wanda kuke sauraro daga bakin Shirai Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.